Barkanku da zuwa tashar labaran duniya. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Wannan su ne labaran namu. Yayin da Turji ya tsere zuwa Maradun, sojojin sun hallaka mataimakinsa Kanawa da wasu mayaƙansa. A wani gagarumin farmaki da sojojin suka kai wa Bello Turji, wanda fitaccen shugaban 'yan fashin jeji ne, ya tsere zuwa ƙaramar hukumar Maradun ta jihar Zamfara a sakamakon farmakin da dakarun Operation Fansan Yamma suka kai musu. A wani gagarumin ci gaba, dakarun sun yi nasarar kashe Aminu Kanawa, mataimakin Turji, a wani hari da suka kai a wani babban fili a Fakai. PR Najeriya ta rawaito cewa Kanawa ya yi ƙaurin suna wajen kitsa wasu munanan hare-haren 'yan bindiga a yankuna da dama da suka haɗa da Zurmi, Shinkafi, Isa da Sabon Birni, jihohin Zamfara da Sokoto. Kawar da shi ya nuna babban rauni ga Turji. Baya ga Kanawa, sojojin sun kama wasu manyan mayaƙan Turji da suka haɗa da Doso, ƙanin Turji, da kuma Ɗan Baƙalo, ɗaya daga cikin makusantansa. A wani gagarumin artabu da aka yi a Gefe da ke ƙaramar hukumar Isa ta jihar Sokoto, sojojin sun yi nasarar hallaka wasu 'yan bindiga da suka tsere. Allah ya ba sojojin nan sa'a, Allah kuma ya sa abin da suka sa a gaba, Allah ya ba su nasara, Allah ya ba ƙasarmu zaman lafiya, Allah ya sa mu dace.